Faruwa tsakanin maganan Ali Nuhu da Roja da maganan Musa Yaro yana ƙoƙarin haɗa wasa a garin Niamey, babban birnin Niamey. So ni fako ni a gabana ake komai, ni da ni aka je fada shugaban ƙasa da ni har so biyu. Ni da ni komai da ni ne, ni komai jiyau ne, ni ba ganau ba. Ni a gabana aka komai, ni ganau ne ba jiyau ba. Kai nake so in ce muku, kun ji abin da maganar da Maryam, Hajiya Maryam CTV ta faɗa shine gaskiyar magana. Gashi nan, ku tsaya ku saurara ku ji.
Da ya kirawo ni magana zuwan Ali Nuhu, yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari, kuka ji labari, haka na ji.
Su 'yan Nijar suna haka suke su.
Tuntuni lokacin da
Su 'yan Nijar suna da ra'ayi, suna da gaskiyarsu.
Lokacin nan ƙungiyar
Yawwa, 'yan Nijar suna da gaskiyarsu.
A lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya.
Kawai dai
Kuma wannan ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya da sunayen kowa da list ɗinsa a wannan lokacin yana nan a aje. Saboda haka mu ba Ali a cikinmu lokacin nan, domin an tuntuɓi zai zo, Roja ya tuntuɓe shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami, ya nuna bayya buƙata ba zai zo ba, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da na sani.
Yadda muka yi magana da ni da shi, Allah sa ga annabi, yadda muka yi wannan magana da ni da shi na bai zai zo ba, kuma waɗanda ya isa da su ma ba za su zo ba, saboda na nemi wannan alfarma a wurinsa, kasancewa Nijar wurin zuwan mu ne, na kawo shi Nijar ya fi so a ƙirga. Yau Nijar tana da buƙatar mu, na kira kowa, kowa ya yarda. A matsayin shi na shugaba sai na fara ma ta kansa, sai ya gwale ne ya nuna min wannan ba zai samu damar zuwa ba, kuma sannan bai zai bar waɗanda ya isa da su ma bai zai bari su zo ba. To wannan abu shi ya mun ciwo a tun a lokacin. Amma a lokacin da ba na faɗa mishi akan ECOWAS kake wannan abu, duk matsalar da kake gani ba Nijar da Najeriya bane, ECOWAS ne da Nijar. ECOWAS kuma bata tsinana mana komai ba, bata tsinana maka komai ba, amma Nijar ta tsinana wa Najeriya wani abu, kuma ta tsinana maka wani abu. Amma wannan magana da kake faɗa da kake zuwa, in Allah ya so ya yarda, ni da kai muna nan, wata rana za ta zo za ka ji kunya. ECOWAS za ta iya tafiya tunda ƙungiya ce, amma Nijar ƙasa ce, ba za ta iya taɓa wargajewa ba. Nijar da Najeriya za su ci gaba da kasancewa har abada, kuma wata rana har sai ka dawo ka zo Nijar za ka ji kunya. To babban farin ciki na anan da Allah ya nuna mu wannan ranan, shi ma kuma Allah ya nuna mishi wannan rana, ya zama izina gare shi, ni ma ya zama ishara da izina gare mu da ni da shi a matsayin da muka yi wannan magana. So ba na fito bane don buƙatar hujja a nan su ji akwai commissariat, akwai justice, ma'ana kotu da wurin jami'an tsaro, a kira ni wurin zan kawo hujja. Ai ga waya tana nan, record tana nan, dama na ajiye saboda wannan ranar nake jira zai zo, saboda shi wata lokacin ya rude, gani yake kamar ECOWAS ina za ta tashi Nijar, hankalin shi gaba ɗaya yana ganin kawai ina. Ni kuma na tabbatar cewa gaskiya sunan shi gaskiya, tunda ina cikin ƙasa na san me ya faru, shi yasa kuma na tabbatar mishi ECOWAS za ta wuce, gashi ta wuce rigima, Nijar kuma tana nan. To alhamdulillah, gashi na yau Ali Nuhu da kansa yana so ya zo. Allah mun gode maka, kuma wannan ya isa izina gare shi, ya isa izina da ishara gare ni. Da wannan nake so in faɗa muku, Ali Nuhu namu ne, naku ne, dan adam ne kamar kowa, mai iya yin kuskure, mai yin ba daidai ba. Hakika ya yi kuskure, ina nema mai afuwa da gafara ga al'ummar Nijar. Shekara 30 yana hulɗa da Nijar, yana nuna Nijar soyayya da ƙauna, yana zuwa yana dawa, don ya saba Nijar sau ɗaya.
Kai da kake faɗin cewa Musa Yaro a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da damar da zai gayyato duk wanda yake so. Ina amfanin wata dama wacce za ka gayyato wanda baya son wani naka? Yau idan ka ce kana suna, ka ce ba ka son ƙasata ko kuma ba ka son al'umma ƙasata, to ƙarya kake, ba suna kake yi ba. Kun ban ga abin da zai sa wanda ce zan gayyatar ka da kai ka a ƙasata ba. A daidai kamar yadda ya nuna a lokacin da aka yi zuwan mulki, ya nuna cewa baya tare da al'ummar Nijar, baya tare da wanda yake tare da al'ummar Nijar ko kuma yake goyon bayan al'ummar Nijar. Kamar yadda ya nuna cewa ba zai faɗi kaɗo kafar shi a cikin Nijar ba. Da haka mu ma babu wani ɗan ƙasa wanda aka ce wani yana da damar da zai iya gayyato shi a cikin Nijar. Ire-iren su Musa Yaro su ne suke da muna wulaƙanci a ƙa'ida, musamman a mutanen da suke yankin arewacin Najeriya. Ire-iren su Musa Yaro, su Ramzi Baba Wanka, su ne waɗanda suke ja mana wulaƙanci a idansu. Su ne suke zuwa suna wulaƙantar da mu, ana ɗaukan mu ba komai ba. Alhali cewa su waɗannan wai 'yan fina-finan Hausa na arewacin Najeriya a ina ne suke samu A ina ne suke ci? A ina ne suke neman su? A Nijar. Duk wani ɗan fim da ya tashi ya tashi har yanzu aka san shi, to a Nijar ya samu kuɗi. Domin a Nijar ne kaɗai ɗan fim ɗan Hausa zai san kuwa ya kwashi kuɗin da tun da yake tun da uwa ita aike shi bai taɓa samun su. A Nijar ne za su zakkuwa su kwashi kuɗin su su koma can, idan suka zo ƙasar su kuma su ci gaba da zagi. Kai da kake faɗin cewa Musa Yaro yana da damar da zai gayyato a lokacin bayan lokacin da ɗan fina-finan Hausa suka zo nuna goyon bayan su akan al'ummar Nijar lokacin da aka yi juyin mulki, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito lokacin da aka kai su suka hoto da aka kai su Palais Présidentiel, suka yi hoto da Baba Can. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka ce ku ba za ku yarda da wannan abu ba. Ana gayyato wasu mutane daga wata ƙasa suna zakkuwa kai tsaye su zo su ga shugaban ƙasar ku, su ɗauke su hoto, su koma kuma ƙasar su zo suna su ci gaba da zagi. Har suna faɗin cewa shugaban ƙasar mu abokin su ne, za su iya zakkuwa yanda lokacin da suke so su gan shi, lokacin da suke so su hoto da shi. Ku faɗa min a cikin celebrities na Nijar gabaki ɗaya, ko kuma wani ɗan Nijar wanda kuka sani, gashi wanda ya tashi ya ɗauki kafa ya je Najeriya ya haɗu da wani gwamna, ya haɗu da wani gwamna ya ɗauki hoto da shi. Idan akwai shi, ku faɗa min shi ko kuma ku turo min hoton shi a cikin bidiyon. Da haka ni ne invitation wanda Musa Yaro yake cewa ya ba Ali, ni ba Ali ne nake ganin laifin shi ba, Musa Yaro kai nake ganin laifin ka. Domin Ali ne tun lokacin da aka yi mulki ya fito ya nuna cewa baya son, baya tare da mu. Da haka ba mu ga dalilin da zai samu kuma ka kama shi a cikin ƙasar mu ba. Idan kai kana da mu'amala da shi, mu ba mu da wata alaka da shi, ba mu da wata mu'amala da shi, baya da abin da yake ba ko bai da abin da zai ba. Idan ma ba so ne, sai dai ya saka Nijar ba bashi. Kai kake karuwa da shi. Da haka baka da damar da zaka gayyato shi a cikin Nijar, tunda ya nuna baya son Nijar, baya son yan Nijar. A lokacin da suka shirya za su zauwa su nuna goyon bayansu a kan juyin mulkin da aka yi, akan neman incin Nijar, akan neman incin 'yan Nijar da suke nema. Lokacin da 'yan fina Hausa suka shiri suka zo Nijar, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka shirya tafiya da su. Amma da aka kira shi cewa yau ba zai zo ba, kuma duk waɗanda ya isa da su ba zai bari su zo ba. Saboda me? Saboda an jidda an ba mulkin siyasa ake ba. Tun da aka yi mulki, wani taɓa ganin abin ya taɓa gashi a cikin Nijar a yau kusan shekara 3? Saboda me? Amma da a ce a lokacin siyasa ne, bai taɓa yin wata 5 ko wata 3 bai shigo cikin Nijar ba shi kuɗi ya taya ne ba. Saboda a lokacin banza ce ake ci, ana ɗauka kuɗaɗen mu ana raba musu. Yanzu kuma babu wannan. Shi ya saka ya ce ba zai zo ba, yana jin baƙin ciki, shi ma yana tare da shugabannin shi akan an kawar da mulkin ba, an kawar da mai ba su dukiya. To yanzu ka gayyato shi ya saka Nijar, uwar ne zai mana Nijar, uwar ne zai mana Nijar.